Kuma ya karaɗe kafofin sada zumunta, wanda ake ganin jam'iyyar ADC ta yi babban kamu kuma tana ci gaba da samun manyan 'yan siyasa a jihar Kano da ake ganin dama su ne manyan abokan hamayya na ɓangaren wasu jam'iyyu da ake ganin za a fafata da su a kakar zaɓe ta 2027. Batun siyasar jihar Kano yana ci gaba da ɗaukar ɗumi tun bayan da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar ADC, jam'iyyar haɗaka, jam'iyyar da suka haɗe da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar LP Peter Obi, wanda sai gashi bayan komawar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar ADC a ranar Litinin, a magoya baya da masu neman makoma a siyasa suka fara mara masa baya, wanda ake ganin dama kaɗan suke jira Sanata Kwankwaso ya koma jam'iyyar ta ADC. Su ma suna da wannan niyyar, amma dai bari suka yi sai jagoran ya tafi sai su mara masa baya, kamar yadda aka yi a baya inda wasu suka jinkirta su ga cewar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fice daga NNPP ya shiga jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, shi ma bayan wannan aka fara mara masa baya zuwa jam'iyyar ta APC. Tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC a zaɓen 2023 kuma wanda ya kasance mataimakin gwamna zamanin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a Kano ya riga ya fice daga jam'iyyar APC, wanda ake ganin zai koma jam'iyyar ADC a ranar Talata bayan ya ziyarci jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a ranar Litinin da daddare, bayan Sanata Kwankwason ya karɓi katin jam'iyyar ADC, jam'iyyar haɗaka. Dama ana ta maganganu akan cewar komawar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC zai mamaye waɗanda suke buƙatar tsayawa takara a zaɓen 2027, wanda ake ganin ba za su samu damar yin takara ba kamar yadda suka yi a baya, kasancewar gwamna shi yake da ƙarfi kuma shi ake kallo a matsayin wanda ya fi jama'a da zai iya fafatawa da wasu jam'iyyu a jihar Kano. Wannan tasa waɗanda suke son tsayawa takara a jam'iyyar APC, wanda kuma sun yi a baya, suke ganin fitarsu daga jam'iyyar APC zai taimaka musu wajen shiga jam'iyyar da suke ganin za su iya samun wannan dama ta yin takara har ma su kai ga kafa gwamnati a jihar Kano da kuma kawar da ita gwamnatin APC da suke ganin ta kawo abubuwan da ya kamata a ce lallai sun kawar da ita daga shugabanci a matakin jiha da ma na ƙasa. To ba a sani ba nan gaba a wasu jigajigai a jam'iyyar APC wanda ake ganin suna biyayya ga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ba sani ba su ma za su mara baya zuwa jam'iyyar ta ADC domin neman makomarsa a siyasa, ko kuma za su ci gaba da zama a jam'iyyar APC domin ci gaba da riƙe mukamai kila da suke da su, wanda kuma gudun rasa waɗannan mukamai ya sa ake ganin kamar sun ci gaba da marawa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf baya, ko kuma idan lokacin zaɓe ya gabato za su iya ajiye mukamansu kuma su koma jam'iyyar ta haɗaka domin samun makoma a siyasar da suke fatan ganin sun samu makomar. A matakin ƙasa, ƙungiyoyi na jam'iyyun haɗaka, musamman ɓangaren Peter Obi da kuma wasu ƙungiyoyi, sun fara bayyana jin daɗinsu da ficewar Injiniya Rabi'u Kwankwaso daga jam'iyyar NNPP tare da komawa jam'iyyar ADC, wanda kuma tuni suka fara jaddada buƙatar su ta yin takara ga shi Peter Obi da kuma mataimaki ya kasance Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyar ta ADC. To amma dai lokacin shine zai tabbatar da haka, domin yanzu batu ne da yake ɗaukar ɗumi kuma ya karaɗe kafofin sada zumunta, wanda ake ganin jam'iyyar ADC ta yi babban kamu kuma tana ci gaba da samun manyan 'yan siyasa a jihar Kano da ake ganin dama su ne manyan abokan hamayya na ɓangaren wasu jam'iyyu da ake ganin za a fafata da su a kakar zaɓe ta 2027. Za mu ci gaba da bibiyar waɗannan batutuwa na siyasar Kano da ma Najeriya da ma al'amuran da suka shafi tattalin arziki, zamantakewa, tarihi da al'adu, nishaɗi, harkar wasanni da makamantansu. Wannan tasha ce da muke kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Idan yanzu aka haɗu da tashar mu, muna fatan a danna mana subscribe kuma kada a manta da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai baku damar samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.